Sun sa mana baƙin ciki da jin raɗaɗi a zukatanmu. Amma Allah, muna roƙonka ka ba mu lada kan wannan baƙin ciki da suka sa mana, kuma ka ɗaukan mana fansa daga gare su. Wannan ba laifi kai wannan, kuma wannan ma shine ɗan adamtaka. In an ce kar kai wannan ma, kamar an ɗora ma abin da ba zai yiwu ba, don duk inda aka bakanta maka, dole zuciyarka kuma ta yi baƙi. Shi baƙin ciki sabbuba ne, inda sababin sa ya kunnu, to shikenan, dole sai kayi. To sabbuba na baƙin ciki a kewaye suke da mu ta ko'ina, amma abin da muke cewa, kar wannan baƙin cikin ya rufe maka ido kuma ya mantar da kai Allah. A irin wannan yanayin ne ma ya kamata ka ƙara riƙo da Allah, don kada ka je ka yi biyu babu, domin shi wannan baƙin cikin da damuwar ba zai zame maka amsa, ba zai zame maka mafita kan ƙin sauke wajibinka ko kan barin wajibinka da kai ba a gaban Allah. Magabata da suka shuɗe gabaninmu, da yawansu sun rayu a cikin yanayi na kunci fiye da namu, amma wannan bai raba su da Allah ba, balma wannan ɗin ƙara yauƙaƙa, ƙara ƙarfafa alaƙarsu da Allah ya yi. To kai ma haka ake so, wannan ya ƙara ƙarfafa alaƙarka da Allah. Wannan abin duk lokacin da ya motsa, to sai ka dawo ka kalli fa duniya ce, dama ba dawwama za a yi ba. Kwana nawa za a yi a duniya? Duniyar nan dama mamar ce, wucewa za a yi. Da wanda i zaluncin da wanda aka zaluntar, ƙarshe dai duka barin duniyar za a yi. Za a je a fuskanci rayuwa ta dindindin. To wannan rayuwar ta ɗan lokaci, wannan temporary life ɗin, kar ka yadda ya haramta maka jin daɗin rayuwa ta dindindin. Saboda haka matsawar kana nan da imaninka, to ka tsira da komai. In dai Allah ya barka da imaninka, ko me ka rasa mai sauƙi ne. Dan ka rasa wuta, dan ka rasa ruwa, dan ka rasa kuɗi, dan ka rasa farin ciki da walwala, duk wannan mai sauƙi ne. Ai ba zai tafi a banza ba, akwai hisabi. Duk wanda yake da hannu cikin lalata maka farin cikinka, cikin tarwatsa maka natsuwarka da walwalarka, za ku je ku haɗe da shi a gaban Allah. To wannan shi ya kamata mutum ya ringa hararowa, kuma irin wannan nazarin ya kamata mutum yana yi wa rayuwa. Wannan shine zai sauƙaƙa maka al'amura, ba za ka biye ma wannan yanayin ya zama ka sukurkuce ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu akan daidai, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aikata daidai, ya kawo mana sauƙi daga yanayin kunci na rayuwa da muke ciki. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala, ba dan halinmu ba, ya kwaranye mana damuwoyinmu, ya kwaranye mana baƙin cikinmu. Kuma a yawaita addu'an nan da manzon Allah ya kasance yana yi: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajazi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-daini wa ghalabati rijal. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kare kafirci da kafirai. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala, marasa lafiya ya ba su lafiya. Akwai ‘yan uwa da yawa da suke roƙon a sa su a cikin addu'o'i. Akwai marar lafiya wanda yake roƙon a sa shi a cikin addu'a, Allah ya yaye masa. Akwai wasu marasa lafiyan daban ma, su ma suna roƙon a sa su a cikin addu'a. Muna roƙon Allah da su sauran marasa lafiya na musulmi baki ɗaya, na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Wanda da yawa suke cikin kunci, suke cikin damuwa, suna roƙon ‘yan uwa su sa su a cikin addu'a, Allah ya kwaranye musu kuncin da suke ciki da damuwarsu. Muna roƙon Allah ya kwaranye mana kuncinmu da damuwoyinmu. Kuma duk wanda suke da hali a irin wannan lokaci, muna kira gare su, sadakar ruwa ta fi kowace sadaka falala. Duk wanda yake da borehole ko aro janareto zai, inda Allah ya bashi yadda zai yi, ya zuba mai ya tayar da mutane su samu ruwan da za su sha su yi ibada. Kar ya yi ƙasa a gwiwa, kar ya duba yawan abin da yake kashewa, ya duba yawan ladan da zai samu. Afdalus sadaka sadaqatul ma, mafi falalar sadaka ita ce sadakar ruwa.